Hanyoyi da dama da za mu kare kanmu da kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Yana da kyau idan mutum zai yi tari, kar ya sa tafin hannunsa ya rufe baki da shi, ya sa gefen rigan shi ko kuma ya samu hankicif ko kuma ya samu tishu ya yi tari ko atishawa a cikinsu. Idan har mutum ya amfani da tishu ko hankicif ya atishawa a ciki ko tari, to yana da kyau mutum ya je ya zubar da su, sai ya ƙara ɗaukan wasu sababbi ya amfani da su. Idan kuma mutum zai buɗe ƙofa, to kar ya amfani da hannunsa wurin kama mabuɗin ƙofar nan, ya amfani da gefen hannunsa domin buɗe wannan ƙofar. Idan mutum zai hau matattakala ko kuma zai sauka, yana da kyau kar mutum ya sa hannun shi ya taɓa wani abu da ya shafi jikin matattakalan, saboda wannan cuta ta coronavirus yana sauka a jikin wurin kuma yana samun kwana 9 kafin nan ya fita. Sannan a guji taɓa makunnin wuta ko kuma na fanka inda ya zama ba a wurinka ba ne. Sannan mu guji taɓa wayoyin mutane ko caja idan har ya zama cewa ba naka ba ne. Sannan mu guji yawan gaisawa da mutane. Yana da kyau mu samu sabulu ko kuma abin da ya shafi ake wanke hannu da shi, mu dinga yawan wanke hannunmu saboda gudun kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Mu guji sa hannu a hanci ko baki ko ido saboda kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Don Allah al'umma a kiyaye. A dinga samun ruwan ɗumi ana kuskure baki. Ruwan ya kai wurin maƙogwaron mutum sannan ya kuskure sai ya zubar da shi. Saboda wannan cuta ta coronavirus ba ta son zafi. Yin kuskure baki da wannan ruwan zafin baya ba ta dama ta shiga cikin jikin ɗan adam har ta samu ta yi tasiri. Saboda wannan cuta ta coronavirus ɗin, in ya shiga cikin maƙogwaron mutum kwana 3 yake yi sannan ya shiga cikin jikin mutum ya mai tasirin da ba a so. Don Allah a kiyaye. A yawaita motsa jiki domin jiki ya samu ƙarfi. Ana so kuma a yawaita shan ruwa saboda ruwa a jikin ɗan adam yana da fa'ida sosai. Ba lallai sai cutar coronavirus kaɗai ba. Ruwa yana magance abubuwa da dama. A ringa samun isasshen bacci. Aƙalla mutum ya samu bacci kamar na awa 7 zuwa awa 10. Sannan mu dinga samun 'ya'yan icce, vitamins muna ci saboda ƙarin samun ƙarfin jiki kuma da kariya ga wannan cuta ta coronavirus. Sannan yana da kyau idan har an san cewa wanda ake zargi yana da wannan cuta, yana da kyau mutum ya ba da tazara ta mita 1 tsakaninka da wannan mutumin wajen yin magana da shi. Mu rage shiga cikin cunkoson mutane. Mu yawaita zama a cikin gidanmu domin kare kanmu daga wannan cuta ta coronavirus. Duk sanda mutum ya ji tari ko mura ko yawan atishawa ko ciwon kai ko zazzaɓi mai ƙarfi, to maza ya je ya ziyarci asibiti domin a gwada lafiyarsa. Al'umma, mu kwantar da hankalinmu. Kwantar da hankalinmu da zami shine za mu samu daman bin duk wani dokoki da ƙa'ida da aka gindaya mana akan wannan cuta ta coronavirus. Sannan abu mai muhimmanci, mu rage shiga cikin cunkoson mutane, mu yawaita zama a cikin gidanmu kamar yadda aka umarce mu da mu.
Wannan sanarwar daga kamfanin Mudansir and Brothers su suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.